Da Ganduje da Shekarau da kuma Kwankwaso, a cikin su ukun nan wanne ne ya fi aiki?
To, a aikace, a zahirance, aiki da walwala da motsi a hannun jama'a lokacin Shekarau ya fi, saboda arziki ya zo hannun mutane. Grant ina yawo local government ko da yaushe.
Ko me yasa?
Yauwa, akwai tausayi da kyautatawa shi gwamna Shekarau.
Eh, wato kana nufin ka ce mana gwamna Shekarau akwai tausayi da kyautatawa, shi yasa ayyukan shi ya fi sauran na gwamna.
Yauwa, kuma lokacin Shekarau mun samu aikace-aikace, talaka ya san ko me shi kayan ne, amma lokacin wayannan gwamnoni kaga grant baya kewaye a hannun mutane.
To da Allah, a cikin gwamnonin garin Kano, jihar Kano gaba ɗaya, da Shekarau da Kwankwaso da kuma Ganduje, wanne ne ya fi aiki na gari?
Aiki na gari gaskiya wanda ya fi aiki shine Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, saboda ya yi ayyuka bila adadin wanda in ka ce za ka irga ma suka kwana kana yi baka gama irga ba.
To ko za ka iya gaya mana kaɗan daga cikin ayyukan da ya yi?
Kaɗan daga ciki, babban aikin da ni na mora, wani ma nawa ya mora, shine free education daga primary har jami'a har ƙasar waje. Sannan kuma bayan nan ga ayyuka bila adadin kamar gine-ginen da ya na ajujuwa na harkar ilimi dai da ciyar da yara da ba su uniform da sauran abubuwa bila adadin wanda ba zai iya ma ka zauna ka ce yayi kaza yayi kaza.
Da Ganduje da Shekarau da kuma Kwankwaso, ko za ka iya gaya mana wanne ne ya fi aiki?
Eh, gaskiya ne, lokacin mulkin Shekarau an yi aiki, kuɗi kuma ya yi walwala a hannun jama'a sosai, shine muka fi jin daɗi a lokacin.
Ok, kana so ka gaya mana cewa Shekarau ya fi aiki kenan, ko me yasa?
Gaskiya ne, grant ɗin local government ana bata tana amfani da kanta. Yanzu kuma kin ga an riƙe grant ɗin local government ba a bata, sai dai daga state yake zuwa. To kin ga kuɗi ba zai walwala a hannun mu na ƙasa ba. Amma lokacin da local government an bata yancin kanta, to mu muna samu, duk da dai gayi muna zirga-zirga ne a ƙasa mu talakawa, to muna samun kuɗi, su masu ɗauka albashi za a ba su, su kuma za su saye sai a gurinmu.
Gaskiya Kwankwaso ya fi aiki.
To ko za ka iya gaya mana dalili?
Dalili shine kowa ya san Kwankwaso irin aikin da ya a bayyane yake, sannan kuma kowa ya san ya kawo ci gaba kamar ta fannin mata ko kuma ilimi ko kuma ci gaban ƙasa haka, gari wanda yake na state haka, shi ma duk ya kawo, kamar gashi nan gada sama, wasu har sha'awa ma suke su shigo Kano su hau wannan gada, ji za su kamar ko sun fita ƙasar waje ne.
Ka ce har da kai kenan cikin masu hawa gada.
Ai ni Kano gari na ne, amma kin ga wasu other state haka suna son su shigo saboda ko su ga wannan gadar. Kin ga shi ma ci gaba ne wannan, kuma abin alfahari ne a wajenka.
Eh, ai a jihar Kano dama in dai an riga an duba an gani, ai an san cewa dole mutane su yawanci, especially kin ga yanayin jihar Kanawa, wai magana ta aiki dama ka san cewa ya Kwankwaso Madugu uban tafiya shi ya aiki mana, domin akwai abubuwa da yayi wanda yake nuna cewar irin ko aka tsaya akan iyayen da yake fitar da mutane ƙasashen waje akan harka ta karatu, akwai a iyanan an riga an gama. Za ki ga mutum ba kwanan abinci ɗaya a gidansu, amma za ki gan shi a yau ya hau jirgin sama, bai taɓa hawa ba amma ya hau. Kin ga wannan abu ne mai daɗi, domin ya je ya ga yayi digiri, ya haɗa kwalin makaranta. A nan ma mun samu.
Kana nufin ka ce min kenan kaf mutanen da lissafo maka shi ya fi kowa aiki?
Gaskiya dai Dr. Rabiu Musa Kwankwaso gaskiya ba shi da wani sa'a, babu gaskiya.
To yanzu a cikin gwamnonin nan guda uku, da Ganduje da Shekarau da kuma Kwankwaso, ko za ka gaya mana guda ɗaya wanda ya fi aiki kwakwara?
Ba wanda yake aiki.
To alhamdulillah, Wale Ibrahim Shekarau ya yi aiki, ya taimaki al'umma da yawa. Mutane sun samu sauƙin wahalhalun rayuwa. Kun gane ko? Mutane sun samu abin yi, almajirai da ƙananan ma'aikata sun samu abin yi. Amma tun da Malam Shekarau ya shuɗe, hatta maganin sauro da ake fesa mana anan mu samu sauƙi, kin gane, ba a yi, ba a yi, ba abin da ake mana. Wannan titi Malam Ibrahim Shekarau shi ya fara sa a yi mana, ya sa ɗan ba, amma bai gama shi ba teluwarsa ta ƙare.
To baba, kana nufin kenan duk a cikin mutanen da na lissafo maka Shekarau ya fi yin aiki kenan?
A Shekaru ne a guri na Shekarau ya fi aiki, don mutumin da ya hassasa abu shine mutum.
Ni dan unguwar Dakata ne. Gaskiya Kwankwaso ya fi taimaka al'umma domin mun samu sauƙi a harkar makarantu da matsalar rayuwa da muke ciki. Amma yanzu kaɗai makaranta ma kaɗai ta take ta mana da hankali. Ina da yara ɗaiɗai guda takwas a yanzu haka.
Da haka mu Kwankwaso ya fi mana kwanciya, ya fi taimaka mana dubu bisa dubu a kan raya ƙasar da raya al'umma.
Kana nufin kenan duk wayannan mutanen da na lissafo shi kaɗai ne ya fi yin aiki?
Fi kika tambayan, ko ba haka ba? Fin kuma na gaya miki.
Eh to, ni a nawa ra'ayin da gaskiya Malam Shekarau ya fi, saboda a lokacinsa gaskiya an ɗebi ma'aikata ƙanana da sauran malamai da aka ɗiba. Kuma a wannan lokacin ko da mutum ya yi ritaya, kafin notice ɗinsa ya cika an riga kuɗinsa ya fita. Lokacin da notice ɗinsa zai shiga, zai fitar da fanshansa da gratuitinsa ya samu.
Baba, a cikin wanda Shekarau ya ba aiki da, kana ɗaya daga cikinsu?
Na ɗaya daga ciki.
To kana nufin har yanzu ana biyan ka ko kuma iya lokacin su ne?
Har yanzu ma ina ciki.
To, za mu iya cewa Shekarau ya aiki, kin gane ko? Amma Ganduje ma ya aiki, kina ji na ko? Amma muna da ɗan ƙorafi kaɗan. Ya kamata wannan tenuwa sauro duk ya cinye mu, ya kamata a ce an mana fehin maganin sauro, ko ba haka ba ne ba? Amma Ganduje ya yi aiki, Shekarau ma ya aiki tsakani da Allah, ko ba haka ba ne?
Kana nufin a cikin su dai nake so na san wa ya fi yin aiki a cikin wani?
A gaskiya a cikin su Ganduje ya fi yin aiki a ra'ayina, amma kin gane ko? A ra'ayina Ganduje ya fi yin aiki, tunda mun gaggani abubuwa, tunda yanzu wannan kwaltan ma shi ya ƙarasa mana ita.
Gaskiya Kwankwaso ya aiki sosai, amma mu an nuna mana tribalism, mu mutanen Dakata. Kamar akwai Open University, akwai barikin custom, sannan akwai wannan hanyar nan ta Sauna zuwa Rummawa da Croatia. Titin ya riga ya mutu wajen shekara 30 da wani abu. Gwamnati ta manta da mu. Nasara wannan babban gari ne, amma kuma ya kamata a taimaka gwamnati da Allah za a duba wannan titin a zo a yi.
Ni gaskiya a tsawon rayuwata gaba ɗaya da ne a shekaruna, na ga wannan mulkin mutane uku da kika lissafo, Ganduje da Shekarau da kuma Kwankwaso. To gaskiya mu dai matasa, iya wanda muka ga ya fi mana aiki wajen ba da ilimi da kwalta da sauran abubuwa da gadoji, gaskiya ni Kwankwaso na gani ya fi kowa aiki gaskiya a cikinsu.
Kana nufin duk waɗannan mutanen da na lissafo shi kaɗai ne ya fi yin aiki?
Gaskiya shi ya fi yin aiki, saboda mu lokacin mu muna makarantar sakandare ya raba mana abubuwa sosai wanda ya ci ya ba da ci gaba a ilimin mu gaskiya sosai. Ni Kwankwaso ya fi kowa aiki a cikinsu a ganina.
Ni dai a sani na gaskiya Malam Ibrahim Shekarau ya fi kowa.
A Shekarau?
Malam Ibrahim Shekarau ba.
Kana nufin duk ya fi mutanen da na lissafo aiki?
Gaskiya dan shi na fi yadda da shi, dan gaskiya ya buɗe abubuwa dama.
Za ka iya ɗan lissafo mana iya abubuwan da wanda kai ka sani?
Na farko dai gaskiya ya ɗauki malaman makarantar boko. Na biyu kuma ya ba da abin tallafi ga marayu na gidan gajiyayyu haka. Kuma sun ba da, bayan wannan kuma ya yi tallafi na ɓangaren irin gidan prison, ya fito da irin ɗaurarru wanda suka san suna da wanda suka fada cikin wani yanayi ba su da wanda zai taimaka musu.
A gaskiya fi sabilillahi Kwankwaso ba ƙarya ba ne, ya ci sunan shi Madugu uban aiki uban tafiya. Dan da Allah ya bawa Dan Musa damar yin shekara 8 a Kano, Kano za ta zama ƙaramar Ingila bi jahi Rasulullahi.
Kana nufin kenan ya fi kowa aiki a cikin wannan da wanda suka yi mulki?
Gaskiya ne, da mu da kannanmu da nakasassu daidai bakin gwargwado an samu empowerment a ɓangaren Kwankwaso, an samu ci gaba a garin Kano. Duk da ka zagaya a Kano ka ga fitila da kwalta da hauransu, duk wanda zai ce wani ya dora a kai to akan aikin Kwankwaso aka dora.
Gaskiya tsakani da Allah Kwankwaso Dan Musa shi ya fi aiki.
Me yasa ka ce Kwankwaso shi ya fi aiki?
Saboda ya kawo mana abubuwan ci gaba wanda ba mu taɓa ganin gadar sama ba sai a mulkin Kwankwaso. Yasa na ce shi ya fi aiki.
Lallai da ka ji buɗa sai dai gidan amare, kwalliyar gida mata a bar su sai ta jere. Sirrin su Media sun wuce gaban turare, sun zaga nahiya sun shige sahun ƙwararre. Sirrin su Media.
Sunana Zulaihat Ibrahim, ni ce zan riga gabatar muku da shirin Sirrinsu. Zan daga shiga lungu da sako domin ban kaɗai muka muhimman abubuwa waɗanda ya kamata duniya ta sani. Ka ce ana iya ganin abubuwan da ba a gani.
Yawa.
Har aljani?
A'a, ba ban irin wannan abubuwan.
Ga wani matashi wanda ya wanka da ruwan kwata don nuna tsananin ƙaunarsa ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kamar yadda kuke iya gani yanzu gani gashi. Mandi wani gashin rago ne na musamman wanda wannan restaurant ɗin suke yi.
Ko meye mandi? Ni yanzu gashi an sauke shi wannan ragon mandin wanda a Hausance ake ce masa ragon lahira. Gaskiya ne, abin da ya ba a cewa komai. Idan kana da wata baiwa ko kina da wani labari wanda ya kamata duniya ta sani, sai ku tuntuɓe mu a Sirrinsu Media TV. Har kullum ni ce taku Zulaihat Ibrahim.
www.sirrinsumedia.com ko a shafinmu na Facebook ko Twitter ko Instagram da sauran kafar sadarwa na zamani. Kada ku manta, sunan shine dai jallin jal, Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media ya zaga nahiya, kuma za ku ji labari za mu bankaɗo sirrinsu, sirrinsu, ha sirrin.